Nan kin wani samun namujiya ne? Ni ba na son kallo yawa fa.
Gani na ya kamata kai wa kanka faɗa. A ce ɗan musulmi war haka ba kai tunanin cewa ka tashi akan lokaci kai sallah ba? Ya kamata ka fi kowa sanin daidai fa. In ka waiwaye rayuwarmu yanzu, ina babarka take?
To kuma shikenan kawai dan mahaifiya ta mutu shikenan sai kishin ta dawo kaina, ko kuma mai kike nufi kawai daga fitowa ta kin wani abun da faɗa haka?
Ni dai faɗa nake maka. Ko dai baka san daidai bane, yanzu wani lokaci zaka ce wai zaka samar ma kanka wanda zaka yi sallah? Ko dai bai dame ka bane, ko kuma imanin ka watsar ne?
To ko daga yau kin dakatar da ni daga addinin ne, ko kuma kin bincike mun imanin da yake cikin zuciyata?
Ko ɗaya.
Ba ke sunan ki Fanna kike ko waye? Ba Fanna ba, ko wace ko ma Panadol ce. Wallahi ina so in ga miki mu kullun a cikin ciwon kai miki. Kuma kan ki bari wallahi ki kasance maganin ciwon kai, ina ga miki. Aikin banza.
Allah ya shirya. Kai ma mutum magana ma ya zama. Allah ya shirya.
Ina fata kana jina. Ubangiji yana cewa wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun. Ajab, abun mamaki. Ka ji yadda Ubangiji saboda tsananin munin zina, Ubangiji ya zo ya gwama ta da kisan kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan abu, zina babban bala'i ne, amma abun mamaki a wannan lokacin sai yanzu gashi waɗansu al'ummar, ko kuma in ce waɗansu mutanen, ɗan abu, sun ɗauki zina ado, sun ɗauki wannan mummunan aikin ado, waɗansu ma harin zunubi suke yi. Wai sunansu kawalai, su je su ɗauko ‘yar wani ko su ɗauko matar wani, su je su kai ma wani, a je a yi wannan fitsara da baɗala. Wal iyazu billah. Ɗan abu, ku ne kuke akan siraɗi na ƙuruciya a yanzu. Mu kan mun ɗan yi nisa, amma dukkaninmu mu ji tsoron gabanmu da Allah. Yawan zinace-zinacen ne shi ke haifar mana da bala'i wanda mu kanmu ba mu san irinsa ba. Ganan yau ka ji wacce cuta sabuwa, gobe ka ji wannan sabuwa. Ɗan abu, in ka shiga cikin aminanka matasa, ka ja musu kunne, ka nuna musu illar zina. Ina yi maka nasiha, ina yi wa kaina nasiha, da kuma sauran al'umma dukkaninsu ina mana nasiha, da waɗanda Allah ya sanya suke ji kullum malamai na faɗa, da kuma kai da zaka je ka ga wa kai zo nan. Kai, kai, ko baka nake magana ba? Yanzu kai tsakaninka da Allah, kai yanzu ga garaɓasa a cikin gidanku, amma kullum ka haramta ma kanka cin wannan garaɓasar. Yanzu ka dubi ɗan abu, tun daga hayin Suntulma yake zuwa nan ɗaukar karatu, kullum sai ya kwa masa muku ya zo nan ya ɗau karatu, amma kai kullum sai ka kaɓe jiki ka tafi. Wato ni ranar na faɗi na mutu, shikenan wannan gidan ya riga ya mutu ko? Karfa ka manta, mahaifina ya gudu shi na gada, shi kuma sannan ya gaji mahaifinsa. Daga kana zuwa ci wannan gidan ya zo ya yanke.
Baba, ni fa tun ina yaro dama kake gaya min cewa kowane bawa ba zai wuce kaddararsa ba. To kawai ni ma ka ɗauka kaddara ta kenan, baba.
Dan abu, Allah ya gaskiya. Ya ce ahasiban nasu an yi turaku an yi ƙulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablikum ila akhir aya. Ubangiji ya ce wato ko bayan kun ɗauka na halitta ku kawai saka ka ba zan jarraba ku ba? Ya ce wala sai na jarraba ku tukuna. Ni kuma da wanda Allah ya jarrabe ni kenan. Allah, Allah, Allah ka juya halin yaron, Allah ka shirye shi, Allah dan zatin ka dan buwayar ka, Allah, Allah kar ka jarabce ni da wannan yaron.
A dan malam, wato gaba ɗaya ne naga kayi wani sanyi ne duk jikinka, ba wani labari. Alamun dai da damuwa kuma ka saye ka ji ka faɗa kowa, ya aka yi ne?
Kwalba, ko wani ƙalubale guda biyu ne wajen tafiyar da al'amurana. Na farko babana, na biyu kuma matar babana. Sun takura rayuwata ne gaba ɗaya, suna ƙara ƙaimi, komai yana tarnaƙewa saboda su.
To kuma kai babu wani motsi, wani mataki da aka iya ɗauka akan hakan ne?
Har yanzu ba wani babban mataki da na ɗauka.
Ka ganni nan? Kafin babana ya rasu, ya rasu yana kama da hawan jini, kuma na tabbata ni ne sila. Mahaifiyata ta mutu ta kama da cutar mutuwar ɓarin jiki. Sai wani ɗan uwan babanmu da ya nemi ya takura rayuwata, tuni na kai masa ziyara cikin dare na aika shi barzau. Don haka a daren na gudu na dawo ga nan garin. Ina dawowa garin nan 'yan siyasa suka fara zabarina, ko ta ina kirana ake na shahara, har kuka zo muka haɗe tare da ku. Ku kanku kuma kun ga yadda ake samu yanzu, yadda kuma muke cin moriyar abun. Na shahara wajen ta'addanci, don haka dan malam ka ɗau matakin da ka ga ya dace kawai.
An gama, za a aiwatar da abin da ya dace.
Amina.
Na'am.
Na rasa lissafin da yaron nan yake. Ko tunaninsa lissafin da yake zai kawo masa riba? Bai taɓa tunanin cewa tun mai irin wannan halaye nasa ba shi ya mako masa take karewa ne. Amina, ai gani gawa ne ya ishi wani tsoron Allah. Yanzu kalli Cakis, ya mako masa ta kasance. Cakis me bai ba a unguwan nan, amma ba ko masa ya tai.
To, malam, ni dai a gani na yaron nan bayi da wani lissafi da ya wuce abin da shedan ya sanar da shi, sannan kuma bayi da wani hange illa abin da shedan ya ƙawata mishi. To, tunda ɗanmu ne, bayan da zamu da shi dole mu haɗu mu yi ta mishi addu'a. Shine kawai abin da nake gaya.
Amina, ke da kin san addu'a muna yi. Addu'a shan maganin nasara. Ta safe daban, ta rana daban, ta dare daban. Amma ke ma dole a baki haƙuri Amina. Da duk abin da ya samu shamuwa, laifin watan bakwai ne. Dan nan ba ke kika haife shi ba. Amma duk irin abin da ake nan gidan kina ta faman haƙuri. Amma ki sani, addu'a ita ce babban makami, amma kuma dole ne a yanzu mu jawo hukuma mu sata a cikin lamarin yaran nan. Kin san aka ce innal mu'allima wa tabiba kilahuma. Da mai ilmantarwa ko kuma da malami da mai bada magani yan uwan juna ne. Ita hukuma magani take bayarwa, shi kuma mai ilimi iyakacinsa ya tunasar. Ganin da maka ne ka yadda, ganin da maka ne ka yadda, ba ita hukuma tana iya hukunta ka ta inda ta san za ta iya.
Malam, yanzu wannan shine matakin da kake ga ya dace?
Ana waza to Amina, ita ce mafita. Ba za mu bar shi haka nan ba, muna je muna gani har sai ya zo ya yi wani abin da wata rana zai zo ya ballo wani abin da yake da zai addabi unguwan nan, ba mu da muka haife shi ba. Hatta makwabta sai abin ya shafe su, ba za mu yadda da wannan ba.
Gaskiya. To, Allah ya shirye shi.